واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwanmu a wannan majalisi namu mai tarin albarka, wato Minal Foundation, kamar da kuka saba kowane Asabar a Ramadan. Yau ma cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa mun kasance tare da ku a wannan rana 8 ga Ramadan, hijira tana shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga March shekara ta 2025, miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin da yake cikin wannan wata na Ramadan. Alkhairan da yake ciki Allah ya tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana da shi. Allah ya sa muna cikin yantattun bayin da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin yantarwa a cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah kuma ya sa ladan da za mu samu, Ubangiji rahama, Ubangiji kuma ya sa mu yi tarayya a ladan gabaki ɗaya. Abin da zan faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa gabaki ɗaya, wanda zan yi kuskure Allah ya yafe mun. Allah kuma ya tabbatar da harshe na bisa faɗan daidai, ya raba da faɗan ba daidai ba. Yau za mu yi magana ne game da mu'amala. Mu'amala, khuluq. Za mu yi magana ne game da mu'amala. Kamar da muka sani a matsayinmu na musulmai, kafin dai mu koma komai, mu fara komai, mun sani a matsayinmu na musulmai, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu muna akwai shika-shikan musulunci guda biyar. Mun sani ko? Shika-shikan musulunci guda biyar nan, idan kika yi wasa, kika kauce, baki san me kike yi ba, baki nemi ilimin sanin su ba, to akwai matsala. Wayannan dukkan shika-shikan nan, duk ibadan da zaki, dole sai kin iya mu'amala da mutane. Idan har baki iya mu'amala ba, kina musulma amma sai ki zubar da aikin ki, baki san ma kin zubar da shi ba. Allah subhanahu wataala yana cewa innaka la ala khuluqin azim, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ɗabi'a ta gari, khuluq, yana da mu'amala mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya zama da mutane. Ƙololuwa duk inda za mu nema wanda ya iya zama da mutane, wallahi, wallahi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan har da a ce muna koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai yi wahala wani ya washe mu, zai yi wahala mu faɗa da mutane, zai yi wahala a ji ba mu da daɗin zama. Wallahi zai yi wahala. Gaskiyan al'amari wannan mutanen fa gaskiya dole a tashe su, ba zai yiwu ba. Gaskiyan al'amari ba zai yiwu ba. In dai za mu ci gaba da program, dole a tashe su. Muna ganewa? So idan muka kasance gaskiya ba mu da huluk, to gaskiya ba za ki iya zama da kowa ba. Kuma dole ki san, shi yasa psychologists muna ganin su, su ko sun san ga wannan yana da ɗabi'a kaza, wannan yana da hali kaza. To ba wai dan su sun karance shi as course ba ne. Wannan fa duk ɗan adam ya kamata ya san yana da wannan. Idan kika san irin waɗannan ɗabi'a na ɗan adam da yake daban-daban a rayuwa, to tabbas za ki iya zama da kowa. Shi yasa za ki ga mazaje daban-daban. Kullum ina gaya wa mata cewa idan ke a matsayinki na 'ya mace, mijinki haka yake, to kar ki ɗauki halin wani namiji ki kawo shi wani gida. Muna gane a cikin abubuwan da muke kenan, saboda ba mu saba da wannan huluk ɗin ba sosai, muke ɗaukan halin wasu mu kawo ma wasu. Mun gane wannan? Mu ɗauki halin wasu mu kawo wasu. Muna ganewa? To idan har muka zamanto ba ma wannan, ba ma ɗaukan halin wani mu ce za mu kama wani, to tabbas mu rubuta, wallahi za mu zauna lafiya. Abin da nake so mu sani shine, shi mu'amala yana da wahala mutum ya mu'amalance mutum ya ce wai yau ka same shi 100 bisa 100. Mun san dai Allah ya halicce mu ne akan jarabawa. Babu yanda za ki mu'amalance mutum ki ce wai yana da ɗabi'a 100, ke ma haka ne. Ba wanda zai zauna. Yanzu misali, ni zan iya zama da ku, ki ji Malama Juwairiya ba ta da kirki. Ni kuma wasu in kika ce musu haka za su ce tana da kirki. Wata za ta ce yau tana da kirki, gobe ba ta da kirki. To haka ne. Shi yasa yana da kyau a rayuwa duk wanda zaki mu'amala da shi, kar ki zamanto kina mu'amala da mutane akan abin da wani ya baki labari. Ki mu'amalance mutum da irin halin da kika san shi da shi, halin kuma da kika saba da shi, ki mu'amalance mutum da wannan. Amma matukan ba haka kike mu'amalantar mutum ba, kin mu'amalance mutum ne Da bakin wani, to kina cikin matsala. Muna ganewa? Shi yasa ko da yaushe mun riga mun tsani dangin miji, ba ma iya zama da su lafiya. Mun tsani makota, ba ma iya zama da su lafiya. A'a, yan ƙauye ne wannan, wayannan yan birni ne. Mu duba irin hulk irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ɗan ƙauye ya zo ya shiga masallaci, ya yi fitsari a bangon masallaci, wallahi majority mu a nan ba za mu ɗauka ba. Haka ne ko? Amma da ya yi fitsari a bangon masallaci, da sahabbai suka masa ihu, aka masa ca, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su bar shi, su bar shi. Da ya gama fitsarinsa, suka ce su ɗebo ruwa a guga, aka kawo aka sharara wa fitsarin, ya wuce. Ya ce Allah ya sa su aljanna da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai ce wa sauran sahabban ba, saboda ya ji daɗi da su. Ina tuna wata baba ta zo ta rana daga wani wuri, ta zo gidana, bana mantawa, bana ni kuma mamana ta koya min wani irin ɗabi'a cewa reni ne ka ba wa mutum abinci a irin roban plate ɗin, wani irin roba ɗin nan, a bashi abinci. Ta ce min reni ne, ba a mutunta mutum ba a bashi abinci. To tuntuni na saba. Ran da na zo na same ta, abin da ya haɗa da baban nan shekara kusan 10 muna hulɗa da ita, tana ɗauka na akan ya saboda kwano. Na bata, an sa mata abinci, na yi fada don me aka sa mata abinci a wannan kwanan, na canza. Muna ganewa? Wata abin da zai haɗa ki da ita ce wannan yarinyar tana da kirki, wani matar tana da kirki, ta zo wucewa kawai kin karɓa kaya a kanta. Haka ne ko? Wata abin da kawai za ta ce kina da kirki shine kawai kin iya gaisuwa. Wata da ki je gidanta kawai kin iya taran baki, za ki ba da ruwa, za ki sanda zuwa, za ki. Wata tana da kirki amma bata iya sanda zuwa ba. Haka ne? Namiji, za ki zauna da ɗa namiji, kuna mu'amala da namiji, mijinki ne, amma kina gani yana kallon ki, ya fi son wata mata saboda ko ita ɗabi'arta shine kowa nata ne. Ba kuma dan baki da kirki ba, amma sai dan abin da fuskan mutum ya fi karɓa shine irin wannan yanayin. Mun gane wannan? Saboda haka babu yadda za ki samu kowa 100%. Ibn al-Qayyim a littafinsa mai suna Mudarajatu Salikin, sunan littafin Mudarajatu Salikin, ya kasa mutane kashi-kashi har guda takwas. Ya kasa mutane takwas. Wannan shi yasa nake son mu yi darasin nan domin ki samu sai ki gane ɗan adam ya yake. Ya kasa su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har kashi takwas. Ya ce na farko akwai ɗan adam mai ɗabi'an alade. Ɗan adam ne amma yana ɗabi'an alade. Ɗabi'an alade shine duk nau'o'in abinci masu kyau najasa yake ci. Haka wasu duk alkhairan mutum sharri suke biya masa da shi. Mun gane wannan? Haka ɗan adam yake. Mun gane? Za ki ga mutum kina zaune da shi yanzu misali, najasa ko datti ko waye, ga abin halal zai je ya nema, ya gwammace ya sata. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da zaki masa na alkhairi, duk abin da zaki masa na alkhairi, wallahi sai ya bi ki da sharri. Ba zai taɓa, duk abin da zaki masa zai bi ki da sharri. Mun gane wannan? So akwai mutane haka. Babu yanda zaki yi rayuwa da mijinki ko da dangin miji baki fahimci halayyarsu baki zauna da su lafiya. Babu yanda za a yi ki da rayuwa a makaranta, a makota, a office, a kasuwa baki san halin mutane baki zauna da su lafiya. A cikin mutane muna da wanda duk yanda kika yi da za ta cuce ki din, ana zaune a kasuwa misali, ba shi da kayan da za a sayar a kasuwa, ana zaune tare da shi, ana sayar da kaya a kasuwa misali, yana sai ke, yana sai da tumatir, wannan sai da manja. Amma da wani zai zo ya ce ba kya wurin kasuwan, sai ya ce dan Allah ina son siyan wannan manjan, nawa nawa ne? Ya san kuɗin fa, sai ya ce a bari mu karɓo maka. Ya gwammace ya je wurin wani ya je ya karɓo saboda kar maƙotan shi ya amfana. Haka ne? Amma idan kika san halin mutum, sai ki sa a ranki cewa Allah shine mai bayarwa, za ki zauna lafiya. Mun gane wannan? Saboda haka shi ɗan adam duk yanda kika yi da wani, wallahi duk yanda kika yi sai ya cuce ki. Mun gane wannan? To idan kina sawa a rai cewa ke ki yi ƙoƙarin gyara halayyanki tsakaninki da mutane, Allah ya iyar miki, za ki zauna lafiya. Shi ɗan adam abin da yake shine kullum akan zargin mutane yake. Akan zargin mutane yake. To wannan shine yake ai ɗaya daga cikin abin da ya sa muke zubar da ayyukanmu kenan. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an tambaye ta game da halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce Alkur'ani. Ba kawai muna zuwa Islamiyya muna karatun Alkur'ani ba ne dan menene, kawai muna zuwa muna karatun Alkur'ani kawai dan mu yi ta karatu, a'a, domin mu koya darussa na cikin Alkur'ani mai girma. Ba muna zuwa majalisin tafsiri ba ne a Ramadana dan kawai mu je mu zauna mu saurari karatu ko mu tashi ki yi baccin ki, ki gyangyaɗin ki dan a ce kawai kina zuwa, ko ki zo ki sayar da wani abu, ko ki zo ki ta gulma. A'a, kina yi ne saboda in Allah ya baki aron numfashi wani shekaran a ganki da ɗabi'u daban. Mun gane wannan? Wata shekaran in kin zo Sai a ganki da ɗabi'u daban, kin koyi abubuwa. Sa'annan kuma kin roƙi Allah Subhanahu Wata'ala ya yafe miki kurakuranki. Cikin wannan, ba na yi wannan darasin ba ne yau don wani abu, na yi wannan darasi ne don ni ma Juwairiya, in akwai abin da nake yi da ba daidai ba, ni ma in gyara. Ke ma in akwai abin da kike yi ba daidai ba, ki duba ki gyara. Ta ya za ki zauna da mutane lafiya? Wasu ɗabi'ansu, kamar yadda na ce, na girman kai ne, ba za ta taɓa iya roƙon mutum gafara ba. Duk yadda kika yi da ita, ba za ta taɓa iya roƙon mutum gafara ba. Wannan zai sa ke kuma ki koyi ɗabi'anta, lalataccen ɗabi'a, zan ki je ki faɗa jahannama? Zai yiwu? To ki kula, kar ki bari wannan ya janye ki. Abinda kawai ɗan adam zai taimake ki a matsayin ki na musulma shine ba ki riƙa tuna kabarinki, yaya za ki kwanta a kabarinki kullum. Ran da kika je gaban Allah Subhanahu Wataala, ba za a kira ta ba ki ce, ko kuma Allah ya ce, "Eh, tunda ta miki ne, ke ma kin yi daidai." Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. So kullum abin da kike tunani shine yadda kika zo duniya ke ɗayan nan, haka za ki koma gaban Allah Subhanahu Wataala ke ɗayan nan, a ji abin ne ki ke ɗayan nan, babu kowa. Idan kina tuna wannan, sai ki ji abin da sauƙi. Idan kika duba yau, annabawa ba sa nan, sahabbai sun tafi, magabata an tafi, sai ki duba cewa ke ma ina za ki je. A duniya ake jarabawa, ba a jarabawa a lahira. Duniya shine wajen class ɗin, shine ake exams. Ran da aka mutu, jarabawa ya ƙare, sakamako ake jira. Kulli yaumin idan kika san kanki da Allah ya ce balil insani ala nafsihi basira, idan sakamakon ki ya zama mummuna, tabbas akwai matsala ko babu? Madalla. To abin da zaki riƙa tunawa kenan kullum. Ɗaya daga cikin abin da Ibn Qayyim ya faɗa shine ɗan adam akwai mai halin alade. Yau kin sani akwai mai halin da alade, duk yanda kika yi da shi ba zai ci abinci mai kyau ba. Yanda alade ga abinci nan a nan, zai je kwata ya je ya ci da duk yanda kika yi da shi haka zai yi. Mun gane wannan? Ke kuma sai ki ce yau ga abinci mai kyau, sai ki je ki sha giya. Yau cikin wannan ne shi yasa idan muka duba irin mu'amala da mutane da muke yi, wace ce ƙawarki? Wace ce ƙawarki? Baki san irin ƙawayen da kike bi ba. Ƙarshe ƙawa in tana da ɗabi'a, yau ana nan damuwa ya dame ta, akwai karatun Alkur'ani, akwai sallan dare, akwai wa Allah mayar wa Allah al'amari, akwai sadaka irin su ruwa, bibiyan abu da dama da zaki yi, amma ba za ki yi wannan ba, sai ki tsaya kina tunanin ta zo ta baki shawara. Shawara na farko sai ta baki kawai ke akwai tramol, ko ta ce miki akwai wani abin shaye-shaye da hankalinki zai kwanta, saboda ita ƙazanta ne abincinta. Mun gane wannan? Idan har za ki shiga matsala yau, ƙawa ta zo ta same ki yau ta ce zina ne mafita, kin san ƙazama ce. Mun gane wannan? Kin san ƙazama ce. So ta yi kama da mai ɗabi'an alade. Haka ne ko ba haka ba ne? So ke kuma wace irin ɗabi'a ce naki? Ke ma ɗabi'ar taki ta aladen ne? So bara ki bi ta ba. Abin da ya kamata ki mai da hankali ki sani cewa ba za ki bi ta ba. Idan ɗabi'unta na alade ne, ba za ki bi ta ɗabi'u na alade ba. Ke ma sai ki yi tunanin cewa a'a, ni fa musulma ne, zan mutu, zan kwanta a kabari, Allah zai tada ni, za a mun shaida, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai ki tuna cewa ashe Allah ya halicci ɗan adam dukkaninmu akan jarrabawa. Muna ganewa? Idan kika san wannan, to wallahi zaki huta kuma zaki samu nutsuwa a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana yin istighfari a kowane rana so 70 ko fiye da 70. Kuma Allah ya ce mana faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, inji Allah. Matukar kina istighfari, matuƙar kina istighfari, da ikon Allah, Allah zai warware miki abubuwa daban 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 a rayuwa. Istighfari magani ne, salatin Annabi magani ne a rayuwa. Kin ga ai Annabi bai bar mu haka ba, ya bi mu da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda kike zaune yanzu ba kya cin abinci, baki samu abinci kina cin kullum kullum ba, wallahi wallahi abin da ya shiga yafi naki. Kuma shine badaɗin Allah. Ba dan komi ba, don ki gane waye ubangijinki. Ba don Allah ba zai masa kowane irin gata da ake so a masa ba, Allah zai masa, amma saboda ki nutsu ki gane waye ubangijinki, mahallicinki. Idan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, za a aure ta a shekara 6, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara 6, muna ga a shekara 9, sorry, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara 9, ta zo babanta multi billionaire, tana faɗa a lokacin jahiliya ma ya mallaki ukiya dubu so dubu.
Idan har za ta wayi gari a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce wata 3 sai dai a ɗora ruwa da dabino, ruwa da dabino kawai suke ci, shine abincinsu for 3 months. Yau da kike tona wa mijinki asiri, ashe kafin ke ashe an yi. Ashe in za ki duba cikin halayyar da kike ciki yau, a mu'amala yau da ake fama da mijinki yau, dan bai kawo ba, ke Allah ya buɗa miki, kina kasuwanci, kina ciyarwa a gida, kina waye, kafin ke ki Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ta riga ki. Kuma fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe jarrabawa ne, Allah ne yake jarabtar mu. Ko ba komai, leman aure ya hana ki zina. Ko ba komai, leman aure ya baki mutunci. Duk yanda kika yi, barin faɗa miki, duk yanda kika yi, wallahi macen da take waje da macen da take ciki ba su taba zama daidai ba. Mun gane wannan? To abin da ya kamata mu mai da hankali ko da yaushe, mu gane, mu riƙa sa haƙuri a zuciyarmu, mu sa Allah a gabanmu. Wannan zai ba mu mafita da ba ma zata. Abu na biyu, ya ce akwai mai ɗabi'an kare ya iya handama da babakere. Akwai mai ɗabi'an kare mai haɗama da babakere. Yanzu yanzu na a lebarori akwai, a manya gwamna, a gwamna akwai, a shugaban ƙasa akwai, a ɗan majalisu akwai, a sanatoci akwai, a masu 'yan kasuwa akwai, a alazawa akwai, a cikin gidanki akwai, a mata akwai, a maza akwai, duk masu babakere. Idan kika duba yau cikin abubuwan da muke fama da shi da mutane ake complain, ake ta cewa kaza ya faru, kaza ya faru, wanda muke ji babu daɗi a rayuwar kanmu, ba za ki taɓa zuba kanki ba. Shi yasa in za a yi wani Hausa ko za a yi Turanci, sai a ce change start from you, change start from you. Ba za ki tsaya kina kallon shugaban kasa ba, wallahi kabarinsa da ba abin da ya ɗebo daban. Shi ba shugaban kasa ne mai mulkin Najeriya, gwamna mai mulkin state ne, haka ne? Sanata ya san yana wakiltar mutanensa a can, 'yan majalisu suna can suna fama, haka ne? Ke a matsayina na Juwairiya, amanan da Allah ya bani inda nake territory, na gama da shi. An ɗauko shinkafa an bani in kawo mata a Minal Foundation ko a Minal Learning Center, in kawo, na je na zuba a gidan tukuna kafin zo. Wallahi barin gaya muku, na san yar agaji da na sani tana wakiltan agaji, na santa babba. Last year aka ce tun ta ɗauka ba sani ba, za a raba shinkafa, za a raba shinkafa a fada. Barin faɗa muku, sunan 'ya'yanta ta jera, kwata-kwata turan 'ya'yanta ta jera, su suka karɓa shinkafa buhu-buhu suka kai gida. 'Yar agaji. Ba babakeren ba ne wannan? Ko ba shine babakeren ba? Amma ke kina ganin babakeren shugaban kasa kuma da sunan musulunci. Haka ne ko baka ba ne? Nan za a zo ne a ce a raba wa mata abu, sai kin shiga da shi gida. Wani lokacin za ki jera sunan 'ya'yanki ki fita. Babakere ya sa yanzu ga Ramadanan ya zo, babakere ya sa mun san Shafa zai yi sadaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Saka sadaka nan last year haka aka yi mutuwa, ko ba a yi mutuwa ba? Haka ne? Idan da kin zama to contented, kina godiya ga Allah da abin da ya baki, kin yarda da cewa Allah ne mai bayarwa, mutuncinki ya fi miki kima, ki tsara mutuncin mijinki, mutuncin danginki, mutuncin ƴaƴanki, mutuncin kanki, ba za ki je ki zubar wa kanki da mutunci ba. Haka ne ko? Kuma baki samu ba, wata ta kwanta ta mutu, kuɗi ne a jikinta aka ballo aka samu. Ba haka ba ne? To ashe idan kika duba, sai ashe matsalar daga kanki zaki fara gyarawa. Nan muna duba 'ya'yanmu sun gama shaye-shaye, haka ne? Kina zagin su a matsayinki na uwa. To nawa kika taba zama don ki ma waɗannan 'ya'ya addu'a, ki yi ƙoƙarin yi wa naki tarbiyya, ki koya ma 'ya'yanki yi wa 'yan uwansu yara addu'a idan sun lalace? Yau sai kika taba yi? Kin taba yin haka? Ba kya yi. Saboda haka idan ko baki gyara na makota ba, ki rubuta ki aje, ke ma yaranki suna kan hanya. Za su fita su je makaranta tare, za su buga ƙwallo a unguwa tare, duk yadda kika yi da yaro za su haɗu tare, za su shigo gidanki. Haka za ki koya wa yaranki ɗabi'a ta rowa. Ki fito da abinci su ci, sai ki ce kai ku je wasa, ki ja yaron ki kin ɗauka taimakonsa kike yi, wallahi koya masa munafikin rowa ne. Ina wani irin hali ne wannan? Musulmi an san shi da rowa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu rowa? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah fa ya taba zuwa, yana zuwa sai ya ga tumakinsa da yawa da yawa. Lokacin bai musulunta ba, ya kalli Annabi sallallahu alaihi ce, kai, wannan tumakin sun min kyau sosai. Ya ce masa, kana so ne? Ya ce ina so. Kana so ne? Ya ce. Kana so ne? Ya ce tafi da shi.
Ya kama tafiya da shi, tafiya yake juya baya, tafiya yake juya baya, tafiya yake juya baya, har ya kai inda zai kai, ya ga Annabi bai sa an bi shi ba. Ya ga ya kwana ba zo an karɓi tumakin ba. Washe gari kawai sai ce, kai, ku zo, na ga wani mutumin da baya tsoron talauci, ku zo mu je musulunta. Ya musulunta. Wata tsohuwa ta taba tana wucewa, tana ɗauke da kaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta, ya je karɓa kayan, ya zo. Sai ta ce, a wallahi yaro, Allah ya maka albarka. Akwai wani yaro da ya zo nan gurin, wai shi Muhammadu. In gaya maka, yaron nan kar ka yadda ka bi shi, yana kyaman allolinmu, yana kyaman ɗabi'anmu, kuma fa daga cikinmu yake. Kar ka bi shi, ba shi da kirki, dan na san da ka haɗu da shi ba za ka zo ka karɓa kayana ba. Sai ce, ai baba, ni ne Muhammadu. Ta ce, ashhadu an la ilaha illallah annaka Muhammadu rasulullah. Ashe ɗabi'a mai kyau yana jan mutane addini. Yau mun zauna, irin halayyar mu muka kora mutane addini. Ke ma fa baki san babu wanda ya miki alƙawarin aljanna fa. Akwai wanda ya miki alƙawarin aljanna? Ke sallar da kike, akwai wanda ya taba ce miki sallah an karɓa? An taba cewa an karɓa sallan ki? An taba ga cewa an karɓa sadakan ki? Ke bai isa ki kaskantar da kai ki godo ki Allah ya karɓa ba? Amma idan ki, wallahi billahi, a cikin su sai ki samu wacce ta lalace, ashe ita ne yar aljanna. Ba ki sani ba. Shi Allah bayan da bai iya ba. Shi ne arrazzaku, ya arzuta wanda ya ga dama. Wata ran Umama ya taba zuwa, ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa da dokinsa, kawai sai ya faka dokinsa. Yana sauka da takwabinsa da kaya, an san shi jarumi ne. Yana sauka, sai na Umar sai ya gan shi, sai gaya Musa, ya ce wancan kaman Umama. Aka je aka same shi, sai ce, me ka zo? Ya ce, na zo zan kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gaya wa Sayyidina Umar, kun san dai za a kama shi. Suka kama shi, suka daure shi. Aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da mama ya shigo gari, ga abin da ya ce. An daure shi. Ya ce, ku sake shi, ku je ku bashi abinci. Aka bashi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da safe mishi talla musulunci. Ya yi shiru, ya ce ba zai musulunta ba. Da izgili ya sake faɗa, ya ce ba zai musulunta ba. Ya bi shi kwana 3, ya ce ku sake shi ya tafi, ku sake shi ya tafi. Ya hau dokinsa, ya yi tafiya kaɗan, ya dawo, ya ce wa Sayyidina Umar, na manta da takobi na, baka bani ba. Ku duba irin wannan ƙarfin halin. An sake ka ka tafi, ba a kashe ka ba. Ya ce ya manta takobin shi, aka ɗauki takobi aka bashi, ya sake tafiya. Ya kama hanya ya tafi, har ya tafi ba a bi shi ba, ya ga ba a bi shi ba, ba a yi komai ba. Ya ga ba bi shi, ya dawo, sai ce yanzu ya zo zai musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kwana 3 muna bibiyar ka musulunta. Yace a lokacin in na musulunta amin dole, tsoro ne zai sa musulunta, amma yanzu na tabbatar da addinin nan addinin gaskiya ne, na tabbatar da gaskiya kake karantarwa. Ya musulunta. A lokacin daga wurin dama zai je yi dawafi, zai je yi umra irin nasu lokacin. Yanzu zai je umra, da ana yi a ɓoye a rufe. Ya ce duk wanda yake so ya yi a ɓoye bi shi, wanda ya sai ta basu. Me yasa ya musulunta? Huluk, hali mai kyau. Amma yau kina da makociya ba musulma ba, kina da dangi waɗanda ba musulmai ba, maimakon ki displaying kyawawan halayya na cikin addininki da za a karɓa a yi alfahari da shi, a yi alfahari da shi, amma sai kina kyaman su. Ni na san gidan da na je, wallahi biki ake, yan uwan maman, maman ta musulunta, sai aka ce, kai da Allah ku ba mu arnan nan abinci ta can. Wallahi har yau suna kukan wannan abun, har yau suna kukan wannan abun. Da Allah ku ba mu arnan nan abinci ta can ku ci. Gashi na haka muke fama, ana bin ki diddigi diddigi, a ce musulunta ta yi. Ina ce dai musulunta ta yi, ba dai kafura ba ce. Wataƙila Allah ya fi karɓan ibadanta akan naki, ke da aka haife ki a musuluncin. To mu ne muke korin mutane. Haka za mu kori 'yan danginmu, mu rabu da dangi, mu rabu da dangin miji, mu rabu da waye. So dama kina yi ma wasu, ke ma haka za miki. In dai ba halinki ba ne, ko ke ki display naki halayyar mai kyau mana. Mun gane wannan? Ƴaƴanmu za su tashi da safe, muna rayuwa a cikin gida da kishiyoyi, da kishiyoyi, muna rayuwa a cikin da kishiyoyi a gida. Amma sai ki ji wai yarki ta miki aiki, ba za ta yi wa yarki, ba ta yi wa kishiya aiki ba. Ke za ki aiki ƴaƴanki, amma ita kishiya bata isa ta aiki ƴaƴanki. Har alfahari kike yi, ki fito kina gadara kamar dama kun yi alkawari da Allah zai baki wannan ƴaƴan. Sai ki fito kina cewa to idan har kura tana maganin zawo, ta yi ma kanta mana, ƴaƴa dai ni na haife su. Har kina gadara, kina gadara. Ƴaƴan da baki sanya za su kare ba. Ko wannan da kika mata, wallahi Allah sai ya jarabce ki. Ƴaƴa nawa ne aka ba kishiya ta walfa su, ta ba su wahala, su ne masu albarka? Guda nawa ne ya kai?
Guda nawa ne? Gaibu kenan, baki san gaibu ba, ki san su waye kike wulakanta ba. Yau zaki ga tsohuwa tana wucewa hajaran majaran dagaje dagaje, amma wallahi billahi idan ta miki addu'a ya kama ki ne, Allah ba zai bata kunya ba, Allah zai wanye, zai sa wanye. So abun ba a riga yake ba, abun ba a flat yake ba, abun ba a kasin yake ba. Muna ganewa? Abun ba a wurin yake ba, ba a mota yake ba, ba a jiji da kai yake ba. No, abin na Allah ne, shi yake ganin dama yayi abin da ya ga dama. Mun gane wannan? So idan muka gyara ɗabi'ar mu, mu ne za mu ji daɗin rayuwa, mu ne za mu samu ribar rayuwa. Mun gane wannan? Muna gane kuwa? Abu na uku, akwai mai ɗabi'an ɓera, kullum a barna yake. Ɗan adam akwai mai ɗabi'an ɓera, ba za ki taɓa zama da shi ba sai ya ɓata. Haka a yara kike gane wanne ne wanne. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a cin abinci ma ya ce mu ci, a ce wa yaro ya ci da hannu, ya ci gabansa. Haka ne ana nuna miki yaro ma in zai ci abinci idon ki na wurin. Yaron da zaki ga yana cin abinci gaban mutane, ko yaro yana zuwa nama an raba muku ya ci nashi da sauri ya ƙoƙarin ɗaukar na wani, akwai matsala. Wani yaron kana zaune da shi kawai abin da yake so babban ma yana kuna fa zaune a gida sai kiga kawai ba ana sai a ce kishi ne wannan. Ai mummunan ɗabi'a ce. Kin gama abincinki, abinci fa kin gama gyara abinci, miji zai ci abinci, sai ta sa miki kananzir abinci. Ko ba haka ba ne? Wata dan mugunta ta tofa miki yawu, wata dan mugunta ta je ta nika paracetamol ta sa don ya ce kin sa mishi magani. Burinta ta kashe miki aure. Wata ta miki sharri da ba shine ba. Mata nawa ne dan su maka sharri su ɗauki takalmin namiji su zo su aje maka, ko ta je ta haɗa baki da wani. Akwai matan da aka gani ta sa mata abinci a magani a drinks ta sha, ta je ta ɗauko wani ya zo ya riƙe ta ya ɗauki hoto, bata ma san an yi ba, aka tura wa mijin. Riban me zaki ci a wannan ɗin? Ɗabi'ar ki sharri? Ɗabi'ar ki auren ta ya mutu? Eh, shine ɗabi'ar ki? Da ke irin naki sharrin kenan? Ba matsala ba ne wannan? Ki zo na an je an siya mata, ki je ki bi kawai ki sa wuta a gidan. Akwai kamar da na faɗa mata a cikin mata haka ne. Abu kaɗan zai same ta ki kawai ta cinna wuta a gida. Akwai wacce za ta je ta sa kusa ta huda motar miji taya. Wallahi suna nan iri-iri. Akwai wacce za ki ga wai faɗa miji yayi da ita, ta kwashi kayansa ta banka masa wuta ta ƙona. Ba ɓera ba ce wannan? Ɗabi'an ɓeran barna kenan. Akwai wacce ba yanda za ki zauna da ita ta miki sata. Kullum a satan kuɗin miji. Ta buɗe wannan ta sata, ta buɗe wannan kusa. Ɗabi'an kirki ne wannan? Ke in kin kasance a cikin wannan halayya, ai akwai matsala. Mun gane wannan? Wallahi in dai ɗabi'ar ki haka ne, to ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Gaskiyan al'amari. Sannan akwai mai ɗabi'an raƙumi, yana da kaushin zuciya ga hassada. Kaushin zuciya ga hassada. Ba za ki taɓa yadda cewa Allah zai miki ba. Zuciyanki kullum ki cuce mutane, ki wa wani hassada, ga kaushin zuciya. Hajiya, ki yi haƙuri ki yafe mata. Ni babu yafiya a cikin takardana, babu yafiya, har da ikirari kike ba ni da haƙuri, ni ba ni da haƙuri. Ba ka muke faɗa ba? Wallahi ni ba na haƙuri. Ke yanzu kina, Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allaha ma sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To ba ki da haƙuri, ba ki tare da Allah. Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat. Allah ya ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatu musibatun, ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na rowa, na yunwa, na tsoro, yankewar rayuka, abubuwan gona daban-daban daban. Allah zai jarabce mu. Sai ce ku yi wa masu haƙuri albishir, su ne wanda idan musiba ya same za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Allah ya ce innamal yuwaffa sabirina ajruhum ghairi hisab. Allah zai ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Haka ne, haƙuri, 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 haƙuri da Allah ya dinga faɗa wurare daban-daban cikin Alkur'ani mai girma. Haƙuri ai babban al'amari ne. Yanda ake ba da ladan azumi ba tare da Allah ya tantance ba, ɗebowa kawai ya bayar, ko ki samu ko a zubar. Muna ganewa? Ko ki zubar. Muna gane wannan? To a cikin wannan yanayin, a wannan yanayin haka haƙuri yake. Duk ayyukan ibada Allah ya faɗa ladan da zaka samu, amma mu duba mu gani shi na wannan azumi da ake yi, Allah ya faɗa ya ce shi yake ba haka ladan haƙuri. Saboda duk wanda aka ce haƙuri an cuce ki ne. Idan ba haƙuri ba a rana ka ta wanda kika ganta da hijabi da niƙabi, idan ba haƙuri ba ba ta saba.
Ta yarda da Allah ne, ta bi Allah, ta bi manzo sallallahu alaihi. Ke da kika kauce wa Allah, me kike cewa? Wallahi zafi, kin ga baki haƙuri da al'amarin Ubangiji ba. Tunda Allah ne ya ce musa, kin san ba zai kashe ki ba. Ko ba ka ba ne? Zai kashe ki ne? Ba zai taba kashe ki ba. Tunda kika ga kin sa, wallahi billahi Allah ba zai kashe ki ba. Amma hakurin ya gagara, kin gwammaci ki saba wa Allah subhanahu wataala, mahallicinki, wanda ya busa miki numfashi, mai ciyar da ke, mai shayar da ke, mai miki sutura. Abubuwa da dama kin kasa haƙuri da su, ki ci amana, ki waye, ga kaushin zuciya. Mun san wani tarihi da aka bayar na magabata, wasu mutane guda uku da suka tashi za suka yi yammaci, suka yi yammaci ba su dawo gida ba. Sun zo suna wucewa dare, suka shiga wani kogo za su yi bacci. Me zai faru? Sai ga wata katuwar dutse ya gangaro ko sai ya rufe su a kogo. Su uku sun isa su tura wannan dutsen? Sun isa? Sai kawai ɗayan ya ce babu wanda ya isa ya fitar da su a wannan kogo yau kam sai abu ɗaya. Menene? Sai ikon Allah. Sai Allah kawai shi ya isa ya fitar da su. Sai suka zauna suka yi itifaki akan to wani aiki za su yi tawassuli da shi, wani aiki za su yi tawassuli da shi. Sai wannan ya ce, ni ya Allah ka sani ina da iyaye tsaffi guda biyu wanda ina kyamatan duk abin da na samo na ci in ba mu wani ya ci kafin su ci. Ya Allah ka sani, wata rana na fito neman abinci sai na yi dare, na dawo na samu sun riga sun yi bacci, ga madara a hannunsa, iyayensa sun yi bacci, yana riƙe da shi a hannu amma iyayen sun yi bacci. Muna ganewa? Iyaye sun yi bacci, bai tashi a wurin ba, ya riƙe madaran yana zaune a gaban iyayen, uwa da uba, yana kallon su har sai da aka kira salatu sallan asuba yi. Sai ɗansa ɗaya ya zo ya garin irin wasa na yara ya zo ya taɓa musu ƙafa. Mun gane wannan? Irin wasa na yara ya zo ya taɓa musu ƙafa, sai suka farka. Sai da ya ba su suka sha tukunna. Ku gani, ya fito jeji, ya yi dare, ya samo abincin da za a ci, bai ci ba, iyalansa ba su ci ba, sai da ya tabbatar da iyayensa, saboda girmama iyaye da daraja iyaye da martaba iyaye. Ya ce, ya Allah Ubangiji na, idan ka san na yi wannan aiki saboda kai ne, saboda Allah, ya Allah ka buɗe mu daga cikin wannan kogo. Sai kogo kawai ya buɗu, ya buɗe, amma ba za su iya fita ba. Sai ɗayan sai ya ce, ya Allah ka san ina da wata kanwa, kaman cousin ɗin shi ne, ina da wata kanwa wanda duk duniya ba macen da nake so soyayya irin na zina kamanta, soyayya na ya sadu da ita. Ya taɓa attempting ya yi lalata da ita, ta ƙi. A wani karan sai aka samu fari, aka samu wahalan abinci, sai ta dawo, ta zo ta roƙe shi, ya bata dinari 120. Muna gane wannan? Ya bata dinari 120. Sai ce zai bata wannan dinarin, amma dai sai ya yi zina da ita. Ta duba gabas da kudu, yamma da arewa, babu yadda za ta yi. Ya samu galaba a kanta. Malamai suka ce har ya zo position ɗin zina, hannunsa biyu da ƙafansa biyu. Sai ta kalle shi tana kuka, ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wannan tsoron Allah ya shiga masa zuciya. Gashi namiji, gashi a position ɗin da zai iya yin komai da ita, amma tana kiran Allah, sai ya ji tsoron Allah, ya tashi ya kuma bar mata kuɗin. Ya ce, ya Allah ka sani idan na yi don kai ne, Allah ka sani. Ƙofa sai buɗu. Kun ga tawassuli? Na uku sai ya ce, ya Allah ka san akwai waɗanda suka zo su min aiki, sun biya aiki, sun min aiki, na biya kuɗin kwadago gaba ɗaya, sai wani mutum bai zo ya karɓa nashi kuɗin ba. Wannan da bai zo ya karɓa nashi kuɗin ba yana nan, sai bayan shekaru, lokaci mai tsayi, sai gashi ya zo. Kafin ya zo, kuɗinsa maimakon ya ajiye sai ya juya masa, aka tara shanu, raguna, mai sunan shi, raƙuma, aka tattara, ga bayi, arziki bila adadin. Sai zo sai ce masa, ni ne wani da na maka aiki lokaci kaza, baka bani kuɗi na ba. Sai ce masa, wannan duka garkin da ka gani duka naka ne, tafi da shi. Ya kalle shi ya ce, duka? Ya ce, duka, ko ɗaya babu nawa, naka ne duka nawa. Ya ce naka ne. Yana korawa yana kallon baya, haka ya kora shi gaba ɗaya. Ya ce, ya Allah ka san in don kai na yi, ka sani, in ba don kai ba ne, ka sani. Kogo ta buɗu. Muna ganewa? Ki duba ki gani, idan ke ne kika ba wa awakin nan ruwa, kika ba su abinci for all these years, za ki bayar? Za ki bayar? Nan ɗazu na gama magana, Abinci za a baki na amanan mutane, maimakon ki cika amana, abin da aka baki naki ki karɓa, a'a, sai kin ɓoye, kin haɗa da yaranki, kin yi zalunci a kai. Mun gane wannan? So abubuwa da yawa wallahi mu gyara, the earlier the better. Kar ki ga kamar Ramadan ta zo an gama da hijabi, duk majalisi muna taruwa. Wata wallahi majalisi da take zuwa niyyarta ba na majalisi ba ne, niyyarta kawai ta je ta gani ne. Wannan mai iya yin Malama Juwairiya za ta zo ta je ta ganta, shine kawai manufanta. Na faɗa, na sake na faɗa, idan kin zage ni ma na yafe miki, dan ba zan so ki ɗauki kaya da yawa kanki ba wallahi. Ni na yafe miki, da wanda ta zage ni, wanda na sani da wanda ban sani ba, duk na yafe muku. Da wanda na ji da wanda ban ji ba, duk na yafe muku. Kuma ku koyi yafiya. Muna ganewa? A koyi yafiya is very important. Mijinki ki yafe masa, maƙotanki ki yafe musu, ƙawarki ki yafe mata. A je wannan rashin maganan da ake yi na gaban nan a samu a warware, a zauna lafiya. Muna ganewa? Sannan akwai mai ɗabi'an jaki. Mai ɗabi'an jaki, ƙwaƙwalwarsa baya ɗaukan komai, ba ilimi, amma duk wani kaya ta iya ɗauka. Jaki haka yake ai. Jaki ai mafi ƙasƙancin dabba ne shi ma, haka ne ko? A ce aka ce miki jaka, kin san mummunan zagi ne. Haka ne? Wata mata ta ce mun mijinta kullum sai ya ce mata jaka, jaka, jaka. Ku yi haƙuri, shawarar da na bata ba mai daɗi ba ne, amma shawara ya ba da mafita. Ban ce kuma wata ta je ta yi. Eh to gaskiya, jaka, jaka, sai na ce kar ki faɗa, ki faɗa a hankali a lumana. Ki ce masa, "Eh, gaskiya kenan mai gida, na yarda ni jaka ne, amma dai matar jaki. Jaka matar jaki." Eh, sai ya ce, "Me kika ce?" Ta yi shiru. To mace ce, "Mai gida, na ga kamar idan mutum ba jaki ba ne, ai ba zai aure jaka ba." Tun daga ranar bai ƙara zagin ta jakan nan ba. Kun ga bata ce ai kai ma jaki, ai a cikin lumana ta mayar. Kullum ya ce mata ai jaki, a ce miki jaka mummunan za, kuma ba shi da wani zagi shi sai to idan ba jaki ba ya aure jaka? Ai ba zai aure jaka ba. Kana zaune da jaka ta haifa maka yara, kana zaune kuma ka kasa gaba ka kasa baya, kuma kullum kana ce ai kai ma jaki ne, ai jaki ne mijin jaka. Mun gane wannan? So sometimes it's bad. Ba kyau haka, ba ɗabi'a ta kirki ba ne ka zauna kana zagin matarka a gaban yara, is wrong. Mun gane wannan? Sannan akwai mai ɗabi'an ɗawisu. Kun san mai ɗabi'an ɗawisu? Mata da yawa su ne masu ɗabi'an ɗawisu, maza ma na samu. Ba ki da ko sisi, sai biki ya tashi ki je ki ciyo bashi, ki fito fes, a ganki da gwalagwalai na aro, a ganki da zannuwan bashi, amma gidanki wallahi kofi ɗaya in aka ba wa mutum na ruwa ba zai iya sha ba. Ko ina na ganin ki fes, in an ce a je gidanku sai ki ce ki nuna gidan ƙawa. In an ce kaza kaza, kullum a ƙarya, kullum rayuwarki a ƙarya. Ba za ki taɓa yin abin da zai amfanar da ke ki samu alkhairi ba, ba za ki taɓa yi ba. A'a, kullum a bashi, kin san ki ɗebo kanki wahala. To me yasa ke ne bikin maza, ke ne bikin mata, ke ne bikin ƙanne, ke ne bikin yayi, kuma kaya bai ishe ki ba? Haka ne ko ba haka ba ne? So su ne ɗawisu masu kwalliya ba ko sisi. A maza kuma ki gansu ya zo zai aure ki, ya baza, ya je wurin masu guga, ya ɗan biya kuɗi, an bashi kayan alaji ya sa. Ya zo abokin shi ya ɗauke shi a mota, ba bincike ba komi. Ke dama burin ki shine mai kuɗi, haka yarki za ta je ta aure the wrong person. Wasu ba sa rayuwa sai a ƙarya. Mun gane? Sannan na takwas ya ce akwai mai ɗabi'an dabbobi masu farauta, cin zali da kama karya. Su ma kullum su ci zalin mutum. Ki aure irin wannan mijin, ai kullum ba shi da aiki sai dai ya dake ki. Za ki sana'a ki samu kuɗi ya hana ki saboda kar ki ci gaba. Idan kin yi kin ajiye, biki ya sata. Ba mu da maza irin wayannan? Ya biki ya sata. Ba za ki ba, ai baki isa ki ba. Maimakon a yi wata rana akwai rai akwai mutuwa, ba san wanda inda alkhairi zai faɗa ba. A ko sana'a na cikin gida ki, a shi bai yadda ba, saboda belief ɗinsu shine idan kika yi kuɗi za ki wulaƙanta shi. Ya gwammaci yana ganin ki kullum a cikin wahala kamar baiwa, wannan ne yake faranta masa rai. Ke ba za ki iya sadaka ba, ba za ki iya aikin alkhairi ba, danginki kuma in ya zo ba zai ba su ba. Idan za a yi biki a gida, ko babanki ba shi da lafiya ko mahaifiyarki, ko da ba za ki je ba, in kika tura wani abu ai da daɗi. Haka ne? Maƙota yanzu an zo nan ana ba da maganar sadaka, maganar sadaka, a ba da abin sadaka a nan, a ba da abin sadaka ina, ba zai yiwu ba. Hidiman marayu ake yi. Marayu nawa muke da su a danginmu gabaki ɗaya da ba mu taimaka musu ba? Amma yaranki suna da yara, yaranki ɗaya yana da kayan sallah 10, 10. Sai an ce ki sadaka, ko a nan ne majalisin a ce ki sadaka, sai ki ɗauko wasu ruɓaɓɓun zani, ana ja haka cikin kaya, sai ki ji ɓat ya ɓalle, wai kin kawo sadaka.
Ke kina son ki sa mai kyau, amma ba kya son ki ba wa Allah mai kyau. Haka ne? Ba kya son ki ba wa Allah mai kyau. To wayannan su ne matsalolinmu. Ba za ki ba, sai ki gani a kina gida, ga gida, ga holewa, ga sharholiya, ga komi, amma akwai matsala. Saboda babu yaƙini, babu tsoron Allah a cikin al'amarinki. Ai mun san in dai har akwai takawa a cikin al'amarinki, akwai tsoron Allah, akwai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi kin huta. Allah yana ce mana: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Allah ya ce ku yi rige-rige, ku yi gaggawa zuwa ga wata aljanna. Wannan aljanna ta yi kamar sararin sammai da ƙasai, amma wa ake ba? Wa ake ba? Na farko su ne masu takawa. Masu takawa. Idan kin sa takawa a zuciyanki, duk abin da ya same ki ka ce Allah, wallahi ba za ki iya mummunan ɗabi'a ba a rayuwarki. Mun gane wannan? Masu ciyarwa cikin tsanani da sauƙi. Akwai masu kuɗin da ba za su, shi yasa na kawo wannan. Akwai masu kuɗin da ba za su iya bayarwa ba. Muna ganewa? Akwai masu kuɗi da yawa da ba za su iya bayarwa ba, ba za su bayar ba. Akwai talakawa, za ki gansu, kina nan da shi, me na sama ma ya ci bare ba na ƙasa, ni wallahi almajirin nan ka dame ni. Baba, kullum sai ki zo nan, yadda ke fama ni ma fa haka nake fama. An ce a tara kuɗi a kai wa marayu, to me za mu ba su? Amma yaran ki, ke kina da zannuwa guda 10, ɗaya ba za ki iya bayarwa ba? 10 fa, ba za ki iya bayar da ɗaya ba? Ƴaƴanki wanda suke da shi ba za ki bayar ba? Shi yasa ki gare masu kuɗi idan ni wallahi ban da mu, ni ba taɓa ganin masu yin haka ba. Kuma ko a sadakan Hausa Fulani, wallahi sai akwai masu sadaka a cikin mu, wallahi suna nan da yawa. Amma wallahi wata ran abin zai baki mamaki. Ana nan suna da kuɗi, sai an zo tukuna ta ɗauki 50 ta bayar, ta ɗauki 100. Amma kuma fa za ta je ana biki tana karin 100,000, 200,000. Ana hajiya wane ta iso, hajiya wance ta iso, kakar kakar tana ta yi a aikin banza da wofi. Sai an zo an zauna tukuna ana cewa wallahi akwai marayu a can, akwai kaza a can, akwai kaza a can. Ina ba za ki bayar ba. A dangin miji a baki abin da za ki kai wa dangin miji da Ramadana a baki, ki zauna sai kin yanke tukuna. Baba, yaushe za ta sa wannan zani? Wannan zanin fa 270,000 ake sayar da shi, exclusive ne fa. Baba, yaushe ka don Allah ka ajiye mun mu sayar da shi ko a ɗauka a kai mu. Haka ne, kuma tana da kuɗin, tana ɗaura exclusive, amma zuciyar mace ce. Ayan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da barin dabino. Haka ne, mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da barin dabino. Wannan ana gaya miki duk sadakan da zaki, wannan ikhlasin da yake zuciyanki, wannan kyautata niyyar shi Allah yake so. Wannan kyautata niyyar shi Allah yake so. Mun gane wannan? Ki kyautata niyya, ki kyautata niyya. Muna gane wannan? Idan ba ku manta ba, san ko a wannan majalisin ba ne, ɗazu ma na ba da wannan labarin. Akwai wani takardan da Professor Mansur Sakkwato, wannan abokin hiran, ya ba da labarin wani mutum wanda ya taɓa yin arziki, yana da kuɗi sosai, sai Allah ya jarabce shi da talauci. Ya jarabce shi mummunan jarabawa da talauci sosai sosai. Allah ya jarabce shi da talauci. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, kawai wata rana sai ranar an yi kwanaki ba a ci abinci a gidan shi ba, sai ya ce bari ya fita ya je gidan makota ya dan zaga ko zai samu wani abin da yaran za su ci. Yana zuwa ana ba da gurasa da zuma da madara hakan nan. Sai ga an bashi wani gurasa, yana Allah Allah ya dawo gida ya zo ya ba da wannan gurasan mawa, wannan gurasan ya ba ma 'ya'yansa su ci. Sai ga wata mata ita kuma da yaro a hannunta, wani maraya yana ta uban kuka, yunwa ya dame shi, ta nemi abinci ta rasa. Sai ta tsaya ta kalle shi, sai kuma shi ga gurasa, ya ma fito da gurasan proudly irin zai kai gida. Sai ta ce masa, "Dan Allah, bawan Allah, ga yaron nan yunwa zai kashe shi, ka taimake ni da wannan gurasa." Ya ji shi ma fa yaransa ba su da shi a gida. Ya kalle ta, ta kalle shi, yaro ya kafa gurasa ido, ya kalla, ya kalla, ya sake roƙo, yana ba zai iya ɗaga kafa ba, yana tsaye. Ta sake roƙo, yaro kai yana kuka, ido na gurasa. Sai kawai sai ya daura zuciyarsa, ya daura zuciyarsa, dan ba ƙaramin dauriya ne wannan ba. Kun san irin wannan sadakan ba ƙaramin dauriya ba ne. Ya ɗauki gurasa ya miƙa mata, sai ya tafi. Yana zuwa gida sai ya samu raƙuma ba a iya ƙirga su da kaya a kansu, an kawo ana neman shi. Ana zuwa sai ya ce, "A Malam makocin shi ya ce, "Malam, tuntuni nake neman ka, an kawo wannan aika ana ta neman ka, ina ka shiga?" Sai ce, "Na dan zaga ne." Sai ce, "Ga wanda yake neman ka." Sai zo, sai ce, "Sunana wane, kai ne dan wane wane?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "Allah sarki, yaya haƙuri?" Ya ce, "Alhamdulillah, na ji labarin ya rasu." "Eh." Sai ce, "To babanka abokin kasuwanci na ne, muna kasuwanci tare, sai na samu karayan arziki. Da na samu karayan arziki sai ya bani bashin kuɗi, na zo na tafi da shi, kuɗin ya lalace, sai na tafi ban biya shi kuɗin ba, sai da na samu ina ta juyawa, sai na cire kuɗinsa, sai na ci gaba da juya masa. Wannan riban da aka samu kenan. Na yi zan zo ban zo ba, sai na ji labarin ya rasu, shine na kawo maka." Bai tashi ba a wurin, ya dinga sadaka da su, ya dinga bayarwa, har wannan uwar marayan ya dinga bayarwa. Da ya gama sai ya ce, "Ko don wannan Allah zai bani aljanna." Muna ganewa? Ya ce, "Ko don wannan Allah zai bani aljanna." Wata rana kawai sai ya kwanta ya mafarki ya mutu. Ya mutu a mafarkin, sai ga mala'iku sun zo, aikinsa sikeli ya haura, zai wuce aljanna kenan, aiki ya cika. Sai ga wani mala'ika daban ya zo, sai ce a sauke wannan, wannan akwai riya, wannan akwai girman kai, wannan akwai kaza. Aka dinga sauke ladan nan, sai da aka sauke shi tas tas, babu abin da zai wuce da shi. Hankali ya tashi. Ku duba irin wannan aikin, hankali ya tashi. Yana kallo sai ga wani mala'ika daban ya zo da ɗan wani kwalba ɗan ƙanƙani a hannunsa. Ya ce, "To a aikinka karkar mun bincika, babu abin da ya rage a aikinka sai wannan. Yanzu a gwada aikin a gani, idan har ya haura to, in bai haura ba, ba ka da sauran abu, sai dai ka tafi jahannama." Ana sawa kawai sai ya haura. Kun san wannan abun? Kun san wannan kwalban? Hawayen wannan uwar marayan ne da ta yi kukan nan ya ji tausayinsa, hawayen nan ya tsirar da shi. Ashe ba ki san abin da zai tsiratar da ke a gaban Allah ba. Kin taba sanin abin da zai tsiratar da ke a gaban Ubangiji? Kin taba sani? Ba ki taba sanin wanne ne zai tsiratar da ke a gaban Allah ba. So in an ce ki sadaka kina kyashi, in an ce ki taimako kina kyashi, ba za ki ba. Muna ganewa? To matsalar mu kenan. Yanzu za ki gan mu, watan dan Allah in tambaye ku, bari mu mana wani tambaya. Wannan wata na Ramadana shine kaɗai wata a cikin watannin Allah? Eh, duk abin da kika yi, watan Ramadana yana koya mana zumunta ne, yana koya mana tausayi, yana koya mana sadaka, yana koya mana aikin alkhairi, yana koya mana murajan Qur'ani, yana koya mana sanin darajar Allah da kiman Allah da girman Allah yake koya mana, saboda ya taimake ki a sauran watanni. Yana shaping ɗin rayuwarki ne. Masu kuɗi, talaka, dangi, makota, abokanai, ƙawaye, masu aikin gwamnati, 'yan kasuwa, kowa yana tattara mu ne ya koya mana hanyar zamantakewa, ya koya mana nutsuwa a sauran watanni. Amma yau ‘ya'yanmu muna zaune, ana gama Ramadana sai su koma sharholiya. Ke dama kina ɗan shan wiwinki a gefe, kina Allah Allah. Idan kin daure kenan wata, idan za ki iya zama wata ɗaya, ai abubuwa da yawa ba za ki ba. Ki je ki gani, ki je ki bi gidajen karuwai karkaf, a Ramadana ba a ganin su. Wata Ramadan na zuwa ta daina zina, ta tafi sauran watanni fa. Ubangijin sauran watanni shine ubangijin Ramadana. Cewa aka miki a Ramadan zaki mutu? Haka aka gaya mana? To ashe ganin Ramadana ya zo, kin samu kanki a watan Ramadana, ashe wata ce wanda zaki gyara rayuwarki. Ashe wata ne wanda Allah ya miki alfarman ganin wannan wata da zaki zauna ki zama mai haƙuri, mai juriya, mai tausayi a cikin wannan wata. Muna gane wannan? Sannan sai a littafinsa kuma Fawaid ya kasa mutane iri biyar shi kuma. Mun yi guda takwas ko? Mun yi guda takwas? Takwas muka yi. A girga mun muji. A girga mun. Na yi mai ɗabi'an alade, na yi mai ɗabi'an kare, na yi mai ɗabi'an ɓera, na yi mai ɗabi'an raƙumi, na yi mai ɗabi'an jaki, na yi mai ɗabi'an ɗawisu, na yi, oh, maciji ne ban yi ba. Ina tsallake ɗaya. That's true. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, malama tana bi na. Ku ba ku ji ba ma. Na ce bakwai, sai ta na ce takwas, sai malama ta ce bakwai. To da muka koma muka kira, gaske na tsallake ɗaya ko? Shi kuma akwai mai ɗabi'an maciji da kunama. Kullum in bai cutar da wani ba ta harshensa ko ta hannunsa ba jin daɗi. Ba muna nan ba? Ko ba ke wannan ɗabi'a yanzu kika ga da na jera miki, zaki san ke a wanne kike yi. Zaki gane wata na zaune ne. Shegiya yar iska. Daga ki haka kawai fa siddan. Haka kawai siddan. Ba gashi na ta yi ba, baki gani ba ne? A kalle ni, a kalle ni, a ce bani da aure. A kalle ni, a kalle ni, a ce ban taba ba, wanda ya sani. Nan wata ta gaya min wai Central ta je, Central za ta sayi kaya a Wani shago a Central, ta samu wani mutum, ina program, an taru ana kallo, sai ce yana ta zagi na zagi, yana ta cewa ta kasa zaman aure, tana ta wa'azin aure, ta kasa zaman aure. Ta ce wa din ce wannan malaman mana ce ka ji tsoron Allah. To akwai mutane haka, su harshen su kawai su yi suka da shi shine su ta zagi, su ta sukan ki. Wallahi duk yadda kika yi da su sai sun soke ki. Ba su taba ganin ko alkhairi kika yi sai sun soke ki, su ta jefa miki, kuma kan suke wa. Ai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai ya ce, waye muflis? Ko waye muflis? Talakan talaka wanda ba shi da komai, waye shi? Me suka ce? Ba shi ne suka ce wanda ba shi da kuɗi ba? Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ne ba, wannan shine wanda aka zo da shi ranar gobe kiyama, aiki ya cika dadam, ga sallah, ga azumi, ga kyauta, ga zumunta, ga komai, saura ya wuce kawai. Irin na wannan mutumin da shi hawaye ne tsiratar da shi. To za a zo a wuce, sai a zo a ce ka zage wance, kin zage wance, kin yi kaza, ai ta ɗiban aiki ana biya, ai ta ɗiban aiki ana biya, ai ta biya har aikinki ya ƙare kwata-kwata. Idan aikinki ya ƙare kwata-kwata, aikinki ya ƙare kwata-kwata, babu aiki, komai ya tafi, sai a fara ɗiban zunubin su kuma ana ƙara miki. Dan Allah, akwai wani matalauci irin wannan? Akwai wani wanda ya kulla da tsiya irin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kufa alaika haza. Shi yasa a azumin ma da kike yi, akwai azumin da Allah baya karɓa. Kun sani ne? Har yanzu ba mu gane ba, mun ɗauka kishirwa da yunwa shine azumi. Gaban ɗan adam duka yana azumi, duk gaban ɗan adam yana azumi. Idan baki gane wannan ba, to baki azumi. Mun gane wannan? Matukar baki gane wannan, baki rubuta ki ajiye, baki azumi. Muna ganewa? Ta yaya zaki ki gane wannan? Ga kishirwa, ga yunwa. An san Ramadana shine me? Kamewa daga ci, sha da mu'amala daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Ko sai kika zo da azumi yayi azumi, yanzu ba ga ki a tafsiri ba, ba kin zo yanzu ana faɗakarwa ba, ba muna Ramadan lecture ba, ga ma nan. Wata yanzu tana nan a gaban TV tana kallon Indian film, wata yanzu tana can tana kallon film ɗin soyayya. Can an jima sha'awa ya tashi, idan sha'awa kuma ya tashi ta fara kame-kame. Ido baya azumi? Baya yi? Tunda an ce karki kalla, me ya kai ki? Kin gani kin karya, kin samu azumin ki ya samu matsala ta ido. Bai samu ba? Ya samu. Kunnanki ya ji alkhairi. Ku yanzu kun zo kuna jin tafsiri, kuna jin Ramadan lecture, kuna jin rediyo, kuna kallon TV, kuna waye, ana tafsirai kuna ji. Sai ita kuma wata tana jin waƙa, wata inda ake gulma nan take, wata inda harshe ake faɗan aikin banza nan take. Za ki haɗa kanki da kika zo nan da ita? Mun gane wannan? Wata inda ake mummunan aiki take ɗaukan kafanta ta kai, wata da Ramadana ma da hannunta ta sata take yi. Haka ne ko ba haka ba ne? To kun ga akwai matsala. Mun gane wannan? Wallahi shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin mutane masu azumi akwai wanda za su waye gari da kishirwa da uban yunwa ne kawai, babu lada. To duk kin zubar. Amma anya da aka ce a ranar gobe kiyama a aljanna akwai ƙofa mai suna Rayyan. Wannan Rayyan din masu azumi ne kaɗai suke shiga daga wannan ƙofa. Azumin nafila, azumin farilla, kin kiyaye dokokin Allah, kin yi karatu, kina ta roƙa wa mutane, danginki, al'ummar musulmi, wanda suke asibiti, wanda suke prisons, wanda ba su da lafiya, wanda ba su a halayya mai kyau, maƙotanki, ƴan uwa da abokan arziki. Mun gane wannan? Guda takwas kenan ko? Now, sai ya ce a littafin watan Fawaid ya kasa mutane kashi biyar. Akwai wanda mu'amala da shi kamar abinci ne. Muna ganewa? Mu'amala da shi kamar abinci ne. Kusa su waye? Malamai. Malamai su ne mu'amala da su. Kin san ba za ki iya rayuwa babu abinci ba ko? To haka malamai suke. Dole in dai kina son ki yi rayuwa, dole ki yi mu'amala da malami, ko malamin boko, ko mai koya miki girki, ko mai koya miki karatun addini. Dole. Zai yi ki rayuwa haka, ai za ki zama kawai baki san me kike yi ba. Wacce ta koya miki ɗinki bata amfane ki ba? Eh? Wacce ta koya miki saƙa bata amfane ki ba? Wacce ta koya miki abinci bata amfane ki ba? Malamin ki da ya karanta da ke alifun bawu, ya karanta da ke Fatiha, kika yi haddan Qur'ani a wurinsa, kika yi littattafa, baki samu lada ba? Bai samu lada a kanki ba? Ashe yanda ba za ki iya rayuwa babu abinci ba, haka ba za ki iya irin wannan rayuwan ba Ba za ki yi rayuwa ba sai ta wannan fanni, sai kin koyi ilimi. Mun gane? Waye zai karantar da ke ilimi? Malami. Mun gane wannan? Sannan akwai wanda mu'amala da su kamar magani ne. Idan ka sha da yawa zai maka illa. Haka ne? Duk yadda akwai wanda kike mu'amala da su ba za ki iya ganin su kullum kullum ba. Abin da zai haɗa ki da su shine ba idan an yi mutuwa ki je. Muna ganewa? Idan an yi aure ki je. Idan alkhairi ya same su ki je, idan sharri ya same, saboda irin wayannan mutane ba su da aiki sai gulma. Mun gane? Kamar magani suke. Maganin kika sha overdose ai matsala ne. To irin wayannan mutane kika zauna da su kika daɗe, masifa ne. Akwai kawarki, kawarki ne ko class ɗin ku ɗaya, wallahi ba za ki yi mu'amala da ita ki daɗe ba. Idan kika daɗe ranki zai ba, don kawai kina zuwa sai dai ku yi ta maganar mutane. To dole ki gane irin wayannan. Amma kika ce kowa kawarki ne, kina Allah Allah duk information, wacce tana da information za ta kai ki ta baro wallahi. Kaza zauna mana, wallahi ba da ku ina da wani labari zan da ba zama zan yi ba yanzu ba, mijina na jira na ne, zan je in dafa mishi abinci. Dama na zo ne na ji an ce an yi rasuwa, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa mutuwa, Allah ya ji kanta da rahama. Yanzu ba za ki zauna ba, kuna rabuwa a daɗi daɗi daɗi, kin kama hanya kin ƙarshe. Bai fi miki ba? Bai fi ba? Ka ba de shafa mu ji wani labari ne, sai ki gara zama ki zauna. A ɗaya ba rap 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 ta wulma mutane har ladan da kika zo na ziyaran ya zube. Mun gane wannan? To irin wayannan mutanen. Sannan akwai kuma wasu kuma mu'amala da su kaman cuta yake. Muna ganewa? Wasu mu'amala da su kaman cuta yake. Idan kika yi mu'amala da su, wallahi kin shiga uku. Duk yadda kika yi da su sai ranki ya ɓaci. Duk yadda kika guje su, dole sai ranki ya ɓaci. Mun gane wannan? Wasu kuma kamar ciwon haƙori suke. Idan Allah ya jarabce ka da mu'amala da su, sai dai ka je ana maka ta'aziyya kawai. Wallahi sai dai ki ji ta'aziyya kawai, damuwa ne. Kamar a ce obituary kawai, an shiga matsala kawai da su. Sannan akwai wawa wanda bai iya magana ba, balle amfani kansa, balle kuma ya amfani wani. Shuru kawai ya fi. Duk lokacin da ya buɗe baki ya magana, shi ba zai tsaya ya saurare ki ba. Kuma ai tuno kun sa akwai mutane kina fara magana zai ce ya fi kowa iyawa. Haka ne? To wayannan su ne dukkansu wayannan duk da na ambata ba, dole sai mutum ya iya zama da su. Wata kowa ya zama mai haƙuri da kuma kowa ya zama mai ba juna uzuri. Idan ba don uzuri ba, ba za mu zauna ba. Muna ganewa? Uzuri ne ya sa muke zama da juna. Duk yadda kika yi a rayuwarki, na faɗa da farko, ba za ki taɓa samu 100% ba. Ni Juwairiya ba zan taɓa samun 100% ba. Da mun san wayannan mu'amalan tuntun, za mu zauna da mazajen mu lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Da mun san wayannan mu'amalan tuntuni, ba za ki je ki makaranta kina faɗa da malami ba. Da mun san wayannan mu'amalan, ba za mu yi zina ba, ba za mu yi sata ba, ba za mu yi gulma ba, za mu yi ƙarya ba. Dole zan ɓata miki, dole za ki ɓata mu. Dole mijinki zai ɓata miki, ke ma za ki ɓata masa. Dole mahaifinki wataran zai miki ba daidai ba, ke ma ki masa ba daidai ba. Haka mahaifiyarki. Haka Allah ya haɗa mu'amalan. Dole ɗan da kika haifa ki yi haƙuri da shi, ya haƙuri da ke. Idan ba haka ba, yau muna da tsaffi. Musulunci ya gaya mana wa abdullah wala tushriku bihi shay, ya ce wa bil walidaini ihsanan. Idan ka duba yanda killacewan musulunci wa iyaye, sai kiga sun zo sun tsufa kina ta bin su, amma ayan Allah ya ce kar ki je musu koda magana ne na tir na wulakanci. Da Allah baba ki tashi, uwarki ce wannan. Sai ki zo ni wannan tsufa na ki ta mutane fitsari, ki kashin ki nawa ta kwashe, fitsarin ki nawa ta kwashe. Wata baki sani ba, wannan hidiman shine hanyar shiga aljannan ki. Baki sani ba. Wata wallahi mace ce, amma ba za ta iya duba ta je ta duba mahaifiyarta ba ta da lafiya, ba za ta iya ba. A asibiti ta gwammaci ta biya kuɗi ma house girl ta lura da mahaifiyarta, ba za ta iya ba. A tana da faɗa, a tana ta kaza, da bata zo ba da ba haka ba. Da wannan nake jan hankalin mata, mijinki da kike auren nan kike gani kaman mamansa masifaffiya ne, ko ba komi ta miki rana, wallahi. Wallahi ta miki rana. Duk bala'inta da masifa da kika zo kina kwanciya a gangan shi, kina honey darling, ni da mijina na so na, uwarsa ne ba ta so, wallahi ta haife shi. Haka ne ko ba ka ba? Wallahi billahi ta haife shi. Duk gadaranki da iyayenki, da ba ta haife shi ba da baki isa ba. Kuma bari ku jin gaya muku, idan mahaifiyanki ne da irin wannan ɗabi'an, kin isa ki canza uwa? Mun isa? To me yasa muke zama masu selfish interest a rayuwa? Mun gane wannan? Sannan Mutanen da ba sa son nasiha, akwai mutane kuma wayanda ba sa son nasiha kwata-kwata. Mutane ba sa son nasiha a gaban mutane. Misali, nasiha da mutane ba sa so a gaban mutane, yanzu idan mutum ya yi laifi, wani lokacin ko mutane sun bambanta, hatta yara ya kamata mu, shi yasa nace mu koya ɗabi'an da muke zama tare da mutane. Ƴaƴanki wani ko duka ne zai masa, haka ne? Shi yasa ayan Qur'ani ma ya ce idan aka yi musu nasiha musu ji ba, a ƙaurace ma mata, ba ƙaurace, in aka ƙaurace musu ba a dake su. Wannan yana gaya miki mata muna da ɗabi'a iri-iri kenan. Wata nasiha ne za ta ɗauka ko wata in haka yaran mu ma, wallahi haka yaran mu ma. Wani yaron idan kika masa nasiha, kina gaya masa Allah, zai saurara, an gama da shi. Wani yaron sai kin zo, "Mama, ina kwana?" kin juya baki. "Mama, ina kwana?" Ina magana kin juya baki. "Mama, abin da mama." To dan Allah ki yi haƙuri, saboda yana son ki, baya son maman ta kau da kai. Wani yaron kuma sai an dan gwada dukan. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce za a yi duka kar ya wuce 10. Mun gane wannan? Dan duka ne da za a yi da ba zai cutar da ɗa ba. To wannan ya nuna mana cewa ɗabi'un yara daban-daban ne. Mun gane wannan? To wannan kina da ƙawa tana yin ba daidai ba. Ni dai wallahi ko kin gada ma ki ji ko kar ki ji, ni dai wallahi na gaya miki abin da ke yi na ɗabi'an banza ne. Kai kin ga mutane, wani irin shawara ne wannan? A wacce ina gajiya, kin tafi gidanta, kin dan kai mata wani abu, an zauna, an yi hira, an yi wasa. Wacce na'am, wallahi ni dai akwai wani abin da yake damuna, amma ban san ya zan ɗauka in gaya miki ba, amma dai ki yi haƙuri, ban san ya zaki ɗauke. To menene wacce? Gaya mana. Kin yi kaza, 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 bai mun daɗi ba. Ni din ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ban ma san na yi ba, amma na gode miki. Yadda kika presenting abin ne za ta ɗauka. Mun gane wannan? Yadda aka presenting annabi abin ne za ta ɗauka. Idan annabi in aka yi sallallahu alaihi wasallam, muna gane ya, idan ya hau kan mumbari, shi abin da yake yi zai ja hankalin mutane ne ya nasiha gaba ɗaya. Mun gane wannan? Mun san lokacin da Barira, Nana Aisha ta ce za ta yanta ta. Muna ganewa? Ba sai dangi da suka ce su sun karɓa walitakan su wa ma walitakanta yana wurin su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan cewa yi, me yasa mutane suke ɗaukan abin da ba Allah ne ya faɗa ba? Duk mutum abin da zai kawo in ba Allah ne ya faɗa da manzansa ba, ya zama ba shi da wani madafa. Yayi magana in general terms da littafin Allah da hadisai da za a gane. Mun gane wannan? To wannan shine. Muna ganewa? Lokacin da aka ce Nana Aisha, lokacin da aka mata kasafin zina, da ya zo ai da ya hau bari ba kiran suna, ya ce shi bai wannan da aka mata, aka lankaya mata shirin nan, aka mata kasafi da shi, ya ce bai san shi da komai. Ya ce ana ta maganganu, ni ban san shi da komai ba sai alkhairi. Mun gane wannan? Abin da nake nufi a nan gurin shine, duk lokacin da kika ji an samu wani matsala, ke idan har ba da ke ake yi ba, baki san mutum da shari ba. Dan adam ko kaman kwen ne, kaman kwen muke. Abin da nake gani a nan, ke ma abin da ke gani daban. Ni yanzu na ganin cikin hannuna ne, ke yanzu ku bayan hannuna kuke gani. Haka ne? Haka ne ko? Ni yanzu cikin hannuna nake gani, ku kuma bayan hannuna kuke gani. Haka ne ko ba haka ba ne? So za ki shaida ne akan bayan hannuna, baki isa ki shaida a nan ba. Haka ne? To mu zamanto masu ba wa juna uzuri, mu zamanto masu ba wa uzuri. Da muna ba wa juna uzuri, da abubuwan da yawa da sun gyaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, zannu bil mu'minina khaira. Mu yi mumunai zaton alkhairi, mu yi mumunai zaton alkhairi, mu daina zaton sharri. Mun gane wannan? Mu daina zaton sharri. Mutane sun fi gyara abin da aka koya musu cikin hikima. Misali, labarin Imam Ahmad bin Hanbal. Kun sai taɓa bada wani labari da shi da wani abokinsa. Mun gane? Da shi da abokinsa suna tafiya, sai suka gani wani baba yana alwala, bai iya alwala ba. Suka zauna suka kalle shi, gashi tsoho, yaya za su yi su gyara masa? Idan suka je gyara masa, zai ɗauka ce reni ne, ba zai yadda ba. Sai suka same shi, "Baba, muna jayayya ne da ni da abokina, waye ya fi iya alwala a cikinmu? Ya ce shi ne, na ce ni ne. Sai ce mun zo ne gabanka, bari mu yi alwala dukkanmu, sai ka ga da ni da shi wa fi iya alwala." Suka zauna suka yi alwala ribu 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 ribu. Sai ce, "To ai kuma fi ni iya alwala." An gyara masa ko ba gyara ba? An gyara masa ko ba gyara masa ba? Na ba da wani labari a nan wata rana, na tuna shekaru da dama, ya fi shekara 20 da Ina da ciki lokacin, bana manta, akwai wata wanda ta musulunta. Bayan ta musulunta sai ta tana son wani mutum za ta aura. Tana son wani mutum za ta aura. To a lokacin da take son wannan mutumin za ta aura, yau ya ce mata kaza, yau ta ce min kuɗin da ta kashe a biyin malamai da bokaye, ta ce wallahi da ta gina gidan sama akan malamai da bokaye. Ita da yake musulunta ta yi, sai bata fara hannun mutanen kirki ba. Bata fara hannun mutanen kirki ba, mutanen kirki da za su karanta da ita Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ta fada a hannun gurɓatattu. Magana ɗaya ce ga malam wane, magana ɗaya ga ta ɗauka rayuwa ka ne. Har na zo na santa, mun yi makota da su. Ana na, ana na, wata rana idan na mata nasiha ma ba ta ji. Sai na ce mata, wata rana sai ta ce min ai yanzu kan ta samu malamin da ya ce kankat ta kawo kuɗi kaza kaza. Na ce mata a ina yake? Ta nuna min a inda yake a garin nan. Na ce mu je. Ba ce mata komai ma, mu je. Na ce mu je. Muka je muka same shi, wallahi wani ƙazami yana ma ɗinkin kaya, kin ga gidan ba wari. Wannan shine zai baki magani. Ya ɗauko kaya suna ta kashe wani kwarkwata ne ko me da shi da yaron shi. Sai ga mu muna zuwa, sai ta ce na kawo ƙawata. Sai na juya, sai ce mun juya kalla bango, ciki na rus lokacin. Ina waye mai ciki a gidanku? Sai na ce ni ne. Mijina lokacin ko mota ba shi da shi, bai taɓa zuwa maka ba, ba na mantawa. Sai ya ce mijinki a ina yake aiki? Na ce a government house. Mijina ba government house yake aiki ba. Tana shiru, ita kuma kun sana ce kamar otan mu ne, ta sani. Tana shiru tana kallon ikon Allah. Wannan yasa ta daina bin bokaye. Barin gaya muku, wallahi ta zo ta nema miji, ta yi aure, ta tafi, tana nan yanzu da yaranta. Wannan yasa ta daina bi, hikima ce ya taimake ta. Kun gane? Sai na ce masa yana aiki a ya taba zuwa maka? Na ce maka, maka da yawa ma, motocin shi yau na ce sun kai biyar. Kun ga tafiya, tambaya yake min na hikima, ya ga wani irin mutum ne kafin ya yi ƙarya. Bayan na gama sai ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, sai ce tab jan ranan Alhamis mijinki zai biya ma wata umra ya kai ta. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ita wannan ɗin da muke magana ita ce tab jam, lallai ta ga ƙarya ƙarara. Kuna ganewa? Ta ga ƙarya, ta ce tab jam. Ana tafi, ana tafi, ana tafe, sai ya ce min in je in kawo dan lokacin ko 10,000 ne ko nawa ne. Ya ce, nace ina zan samu? Ya ce in kwashe kwanuka na tas in zo in siyar in kawo, idan ba haka ba zan kuka da kai. Nace na ga alama. Da muka tashi na ce mata mu je, mu je, mu je, mu je mu siyar. Muna fita ta ce ta kutuntuma ashar, dan abu kazan kazan uba maƙaryaci, ashe haka kuke kan. Tana kuka wallahi, tana tuna kuɗinta. Muna ganewa? Wannan abin da ya soke ta a zuciya, ta ga ƙarya ƙarara, ya sa ta daina. To shi komai da hikima ake yi. Mun gane wannan? Baki wannan yana yanka wuya. Wata Allah ya bata hikima, wata bai bata ba. Idan kin fahimci cewa yar uwarki ta fi ki hikima, za a yi wata magana a taimake ta, ki sai ki gaya mata don ta yi magana da hikima da za a fita. Amma kar ki ɗauka ki ce komi ke kika iya, garin gyara sai ya zo ya zama masifan kuma da ba za a kai ba, saboda baki iya presenting ba. A cikin mutane akwai masu lokaci yayi ko lokaci yayi a cikin awa ɗaya ne yayin nan ya wuce ba, awa ɗaya ma ya wuce, dan za a yi tambayoyi yayi. A cikin mutane akwai masu rayuwa da gulma. A cikin mutane akwai masu rayuwa da gulma. Gulma ne abincinsu, da shi suke ciyarwa. Na ganki yanzu kuna zaman lafiya, sai in shiga sai in raba ku, ai ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, a raba ku. Riban me zaki samu? Na yi imani da Allah, wannan zaman da muka yi ba mu gama ba, maybe next week za mu dora ko. Zaman nan da muka yi a nan yau, na san na taɓo kaina, kin taɓo kanki. Na san kin ji abubuwa da dama da ya kamata ki gyara halayenki su zama daidai. Na san kin gane abubuwa da ya sa kike faɗa da mijinki. Na san kin gane abubuwan da ya sa kike faɗa da kishiya. In kishiyoyin ne su ma sun ji abin da za su gyara. Mun gane wannan? Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Amma idan muka ce za mu saki layi, mu ne za mu kuka da kanmu. Yau saken layi da nake faɗa, wannan yasa saboda rashin haƙurinmu da rashin hikimarmu da rashin sani ya kamata, zan ci ubanki, babanta na tsaye, ba ka ake yi ba, hada mata duka rab, zawai zan ci ubanki, ga uba tsaye. Ai kin san dai uban kike zagi, shi yake zagi, ai da kunya. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga tsinan nan ɗa, kullum ina faɗa, ki ce wai Allah ya tsine wa mijinki albarka. Na yadda Allah ya tsine masa albarka. Haka za ki zo ki manta da kin tsine masa, ku zo ku yi mu'amala da tsinanne, ku haifa tsinannen ɗa. Ba ka ake yi ba?
Muna ganewa? Ba haka ake yi ba? To wa'annan su ne matsalolin da muke ya kamata mu gyara don girman Allah. Mu gyara don girman Allah, mu samu ci gaban rayuwa. Idan ba haka ba za mu kuka da kanmu. Mun gane wannan? Allah Ubangiji ya datar da mu alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya sa zukatan mu su canza, mu dinga nufan ƴan uwanmu da alkhairi ba sharri ba. Abinda muke nema na alkhairi Allah ya tabbatar mana, na sharri Allah ya kawar mana. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin ƴantattun bayin da ya alƙawarin ƴantarwa cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Allah ya sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari da hisabu sai arhamar rahimin ya zulal ikram. Ƴan uwanmu wanda suka ramu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da mai kai haske kabarkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari da hisabin kai arhamar rahimin ya zulal ikram. Idan akwai tambaya a kawo sai mu ansa kafin nan ko? Ko Malama Ikilima za ki ce wani abu ne?